A zahirin gaskiya, ni suddenly a yanzu ban da abokin faɗa, ban da abokin rigima a social media. Asali ma idan ka zo ka shiga sabgana ko a jikina, kanka ka yi wa. Da ne kaina yake a duhu, lokacin da zaka zage ni zan fito in rama. Amma yanzu idan zaka kwana kana zagi na, Allah yana kallon ka. Kuma zan barka da Allah nan. Saboda me? Saboda Allah yana son mai haƙuri a rayuwa. To don Allah masu zagi na, ba zan roƙe ku da ku daina ko kar ku daina ba. Idan kun yi mun, tsakaninku ne da mahaliccinku. Ni dai ba wacce zan fito social media in zaga ko cin zarafi ko cin mutunci. Kuma ba wai dan ina jin tsoron wani ba. Ra'ayin.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu wa ayyuhal ikiwana. Kar ku gaji da ni, na dawo dan Allah, dan Annabi. Alfarma Annabi da Kur'ani. Darajar ya Rasulullahi manzan Allah. Dan Allah ku daina zagin baiwar Allah nan. Nishaɗi take baku. Ba wani abu ba, kuma Hajara ba ta da lafiya. Mubarak, dan Allah na maka magana a WhatsApp, kai ma ka daina, duk da dai ba zagin ta kake ba, ita bata fahimce ka ba. Kuma kai bidiyo dan Allah ka gaya mata wasa kake mata. Ku daina ce mata ba ta da hankali. Hajara ba ta da lafiya, kuma ku kun sani, ni da ku ba mu fi ƙarfin Allah ya ɗora mana irin lalurar ta ba. Ba ta so ta bar TikTok, amma duk abin da yake faruwa tana gani. Don Allah ku bari, ku daina zaginta. Ina kallo a comment section wasu suna cewa wani jahila da ƙiƙiya 'yan yunwa menene. Wallahi ku ne jahilai da ƙiƙai. Ciwo na kan kowa. Hajara, duk wanda ya san Hajara ya san ba ta da lafiya. To ku daina ce mata ta ci menene, ta ci meye. Don Allah ku bari. Ku daina zaginta, tana yawan kawo min ƙara. Don Allah ku daina zaginta. Ku bari, ni da ku ba mu san farko, in mun san farkon halittar mu ba mu san ƙarshe ba. Don Allah ku bari.
Yanzu Anti Maimuna, ina ganin mutuncin ki, wallahi Mubarak idan bai daina bidiyo a kaina ba, in ba sana sa an kama shi ba, Allah ya tsine mana albarka. Yanzu kawai address ɗinsa, ina son address ɗin Mubarak ɗin nan. Wallahi idan yau zai kwana a gidansu, Allah ya tsine mana albarka. Kuma shi ma wannan malamin da wai yake ce mini wai ballagaza ce ni, na saka a nemo min shafin wannan malamin, wallahi sai saka a nemo min shafin wannan malamin wai da yake cewa wai ni ballagaza ce, wallahi sai an ɗaure su. Yanzu kawai address ɗin sa ake nema. Wallahi address nasu kawai za a samu, ana samu magana ta ƙare, wallahi sai an kama su su biyu. Wallahi Allah ba zan yi kafara ba, kawai dai in samu dai address nasu. Wannan malamin na saka a nemo min shafin sa in bibiyi address nasa.
Hajara yanzun nan ta kawo min ƙara. Don Allah ku daina, ku daina ce mata ballagaza. Ku bari, ku daina. Wallahi irin su Hajara ba su da haƙƙin kowa ranar tashin ƙiyama. Irinsu wa'inda mutanen ɓoye ke taɓa su, wallahi haka suke tashi zungurgur, ba su da zambin kowa, aljanna bi gairi hisab. Don haka wannan saƙo ne na fito na bayyana, ba na tsoro, ba na shakka. Ka ganni na jinin soja ce, jikar soja. Wallahi ba ni da tsoro. Wai neman da kake min ba zan gudu ba. Wallahi kuma ba ma kai kaɗai ba, duk ɗan bura uban da ya fasa ta a hanya, Allah ya tsine ma uwar da ta kawo shi duniya. Idan Zol ya ƙyale ka, ni ba zan ƙyale ka ba, saboda matakka in ana neman ibilishiya aka same ta a koma gida, kai ma da izinin Allah sai ta maka abin da bata taɓa yi ma wani ba, sai ka yi da ka sanin wace ce Maryam Oka, ‘yar gidan Ado Minti. Na rantse da billahil azimu, ku shaida jama'a, kuma 'yan jaliya ku shaida, don so nake bidiyon nan ya je gare ku don ku zama shaida. Duk ranar da Motasim ya cutar da ni a hanya, Wallahi la'azimu sai na zuban mai da jini. Duk wanda na samu a cikin su sai na yi amfani da makami. Yanzu ba na yawo sai da makami don kare kai haƙƙi ne. Tunda so kuke yi a jawo wanda ya laifi da wanda bai yi laifi ba. Don kun san a garin nan duk jinsin da ya jawo wa jinsin shi masiba gaba ɗaya ake tattarawa. Ni dama ita nake so a kai mu gida. Da ita ce muka gamu da ita a sijin, wallahi da sai na goga mana bala'i an kai ma gida. Tun a iyafar zan ci kutumar ubanta. Ita ta sani, ta san ko ni wace ce, yanda take yawo ba ta da dangi. Ni na san dangina, na san dangina kuma na san daga inda na fito. Wannan magana ce nake yin ta openly. Ka kiyaye ni, ta sa voice ɗina a duniya, kuma kai baka isa ka sa in cire voice ɗinta na maɗigo a Ka'aba ba, inda Allah ya yi ɗakin Ka'aba, muƙamu Ibrahim yake nan da indararar rahama, su je suna maɗigo. Kai da ka san abin da kake yi, da ka raba ta da wa'innan tsinannin su Haliberi. Idan da gaske matarka ce ta sunna, da baka barta ta dinga alaka da su ba. Da aka kama mu ma ai ina ji suna kiran ka, gani suke yi ko kai wani shege ne zaka iya fito da su. To Allah ya yi kaddara ce ta sa aka kama ni, takaddata ta ƙare, kuma kowaye takardar shi ta ƙare za a kama shi. To kuma na fito ba da wayo na ba, ba da dabara ta ba, da yake kai dabba ne wai kake ta kiran mutane an kama Maizol, an kama. To gashi na fito, ranar da za a kama Maryam ɗinka za mu ga uban da zai fito da ita. Kuma in dai aya Allah na aiki, Mutasim ka bar gani daidai da kai da wannan matar taka. Wallahi ba gudu ba ja da bayan mu zuba da ni da kai na sa, kuma ba uban da ya isa ya hana ni in cire sotiyan nan. Wallahi ba zan cire shi ba, ba zan cire ba. Mu zuba ni da